Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ajiye mishi breakfast ɗin ta yi, idanuwanta na kan hoton Muwaddad. Idanuwanta ne ciko da ƙwalla, ta ce, "Hero." Yanda ta ja sunan ya sa shi juya a hankali ya ce, "Yes. Gaskiya kuna masifar kama da hoton sister ɗinka." Murmushi ne ya subuce mishi, kallon ta ya cikin karsashin jin abin da ta faɗa ya ce, "Na gode. Muwaddatin Rahama kenan. Insha Allah ita ce matar da zan aura ƙarshen shekarar nan." Ƙura mishi ido ta yi, bata san lokacin da ƙwalla ta shiga bin fuskar ta ba. Juyawa ta idan ta lura ma bai san tana yi ba. "Na gode sosai, Madura." "Kar ka yi min godiya, ni ma ina da buri akan wani wanda bai san ina yi ba. Ka taya ni da addu'a ko Allah zai karkato min da hankalin shi gare ni." Da sauri ta fita lokacin da ta gama faɗa mishi maganar. San bai kawo komai a kanta ba, ya ci gaba da kallon hoton Muwaddatu yana murmusawa. Da gudu ta shigo falon su ta zube jikin mamanta. Ta fashe da kuka. "Mama, mutuwa zan yi wallahi matuƙar ban sami Hero ba. To za ku iya rasa ni," ta faɗa mamanta tana kuka sosai. "Anti Madu, ke kika sanya wa kanki damuwa. Ki rabu da shi mana, ko mama?" Juyawa ce ta watsa wa kanwarta mugun kallo cike da masifa ta ce, "Mama, ki ce da Riya ta fita hanya ta ko kuma na bata mamaki." "To ai sai ku ci kanku tunda kuna ganin hanjin junarku. Shukuriya, shirya ki bar mana gidan nan, yau Maduba za ta aiki ba. Dan ko ta je za a damun da ita ne asmarta ta tashi." Miƙewa Riya ce tana murmusa ta ce, "Mama, to me yasa ba za a yi magani a kan shi ba? Mansur Nafi'u nake so, kuma so nake na aure ya aure ni cikin mutuntawa, har abada ba zan yi shirka ba, shi nake so ba wani abu nasa ba. Duk ranar da ya san ina son shi zai mutunta ni ko da bai aure ni ba. Ƙanwar shi yake so, saboda san da yake mata ni ma ina son ta. Please mama, ko da mutuwa kika ga zan yi, karki taɓa kaucewa hanyar Allah. Na gwammaci mutuwa da san shi da mutuwar wulakanci." Shiru suka yi, kowannensu yana mamakin ƙarfin hali irin na Madu. Gari na wayewa Hajji ta saka kowa a gaba da masifa, faɗa take babu iyaka. Ina son fita amma na san koda na je ƙarshe kanmu faɗan zai koma. Kwanciya ne na ci gaba da bacci har Mubina ta tashe ni. Anti wadda tashi, lokaci ya tafi 7:15. A da tashi daga bacci ne sannan na miƙe tare da miƙa na shiga toilet wanda yake ɗakin mu, a gurguje ne wanka. Uniform ɗina riga da siket na saka. Sai farin top da na saka a ciki saboda siket ɗin bai sauko ƙasa ba. Ina fitowa na gama Bina ta haɗe fuska ta shiga kicin tare da ɗebo mana abin karyawa. "Ke Mubina, yau wake da wanke-wanke?" Kallon Anti Ruma ta yi, ‘yar Baba Hamisu ta farko, cikin gatsali ta ce, "Ki tambayi Hajiya Uwani." A fusace suka yi kanta, juyawa ce ta kalle sabon mamaki sai ga sun juya kamar babu abin da ya fusata su. Kawo mana abincin ce na zauna muka shiga ci, amma jikina sai rawa yake yi. Tsaki ta yi cikin hargagi ta ce, "Wallahi ki nutsi ki ci abincin ko na ɗauki abina. Lusara matsoraciya. Ya Allah na tuba, akwai wata mace da ta isa ta ɗaga miki murya? In dai ina tare da ke, wallahi sai an mata tausabban girma. Waccan jarababbiyar tsohuwar da ta yi haƙuri an jima jikanta zai dawo mata da jikanta, amma ta ishe mu da jaraba. Ke Mubina, kin ci kafar takalmin tsohonki, yar banza jika yar firitai." Dariya Mubina ta saka sannan ta tsame hannunta tana cewa, "Da na yi niyyar za su da miki da jikanki, amma tunda kika zage ni sai dai ki bi kafar marainin wayanki. Ya ma ne je ya fito miki da shi." Tana gama faɗar haka ta shige ɗakin mu. Shiru Hajja ta yi tana kallo na. Tsuke fuska ta cikin jin haushi ta ce, "Wallahi Hauwa ta cuce ni da ta haifa min jikoki mata. Kowa yana haihuwar maza, don bakin ciki ni mata ta haifa min. Ke mu wadda shegiya da idanu kamar mujiya, zaki zo ne ko sai na zo inda kike? Sai ki taya mutane wani kwalkwal da idanuwa kamar 'yan wuta suna tsintar wake. Zo ki kira min wancan dogon kafirin da shegen tsayi kamar falwaya." Jikina yana rawa na miƙe na je gurinta na ce, "Ina wayar?" Wata ranar ta wurgo min wadda ta kusan sa ni kwarewa saboda yadda take kallo na. Tana gidan Hauwa'u tunda ita ta saya min waya 'yar banza.
Da wayarki zaki kira shi, munafuka kawai. Kina murna saboda an kama min jika ko? To aniyar ku ta bi ku. Hannu na saka aljihu na na ciro wayar da ya mane siya min. Hankali ne dialing ɗin layin shi. Ringing ɗaya biyu ya ɗauka. Cikin sanyin murya na ce, "Ya mani, na kwana." "To annamimiya, bani zaki tsaki na wani makirci." Mika mata wayar ne cike da masifa ta ce, "Ka ci gidanku. Shine zaka katse min kira ko? To maza ka sa munafukan 'yan sandan nan sakar min jikana ko na yi wa babanka baki." Yo Hajja, idan kika yi mishi baki ai ke ce da asara. Dan ko umaran nan da yake biya miki ai sai na ga mai biya miki. Ko da yake albarkacin kaza ka dangare kan sha ruwan kasko. Lokacin idan yayi sai na biya mu tafi ko? Ni kuwa kallon Nimra ne cike da tsokana na ce, "Sweetie, yau ba za ki school ba ne?" Ya tsana fuska ce ta ce, "Lau ku je kawai, ni kaina yake min ciwo, ba zan samu zuwa ba sai gobe." "To Allah ya baki lafiya," na ce mata. Fauce wayar Mubina ta yi ta katse kiran, ta ji hannuna muka bar gidan. Hajiya kaka sai auno mana zagi take tana shegu yaran Allah ba ni. Kwalla ce ta sako min daga idanuwa na, kalmar ta yi min nauyi. Jingina ne da bango na fashe da kuka sosai. Babu wanda ya isa tserewa kaddara shi malama, mu je. Mu je na baki labarin yarinyar da take son hubbinki. Cikin kuka na ce, "Wai mu ne fa yaran Allah ba ni." Sunan yarinyar Madura amma ana kiranta Madu. Ɗazu sahiba take gaya mun. Kenan Allah ni ki ƙyale ni. To ai baki sani ba, sanda take wa Yaman ya sa take ƙaunar ki, kuma zuciyarta mai kyau ce anti Mawadda. Kin ga al'amarin Ubangiji ko? Sai dai ina tausaya mata. Kin ga ni tatsuniya aljannan naki sun ishe ni. Dariya ta sa nan ta ce, "Har sai yaushe zaki daina damuwa da maganar Hajiya kaka? Dan fa ni ina ganin bai dace mu dora akan mu damuwar Hajiya kaka ba. Babu amfanin ɗaga hankalinki akan Hajja, domin kin san dai ba fasawa za ta yi ba, hali ne a jikin rai. Abu mafi alkhairi shine ki kauda kanki akan ta, tunda bai zama dole sai kin nuna kina yi da ita ba," in ji Mubi. Shiru na yi ina nazartar Mubina, ajiyar zuciya na sauke sannan na ce mata, "Yaushe za mu gurin ummunmu?" "Ranar Friday jibi kenan," na ce mata. Kai ta iya ɗaga min kawai, ni ma daga haka na datse bakina, kowa da abin da yake sakawa a tsakaninmu. "Good morning sir," in ji DPO. "Morning, ya kuke a aiki?" "Lafiya lau sir." Shiru ya mana sannan ya ce, "Kun ba da belin Bob Marley ne?" "A asa, don gaskiya muna tunanin mika shi kotu don ya ji wa ɗaya abokin faɗa shi rauni sosai." "Ok, zan amshi case ɗin a hannuna na bawa Inspector Kamil don shi ya san komai." "Haba sir, zan iya kashe case ɗin wallahi, ba sai ka ba wani ba." "Ok, yanzu ka tura min account ɗinka, zan turo maka na batarwa, kaji?" "Thank you sir." Jikin shi na rawa ya tura mishi account ɗin shi na banki. Cikin mintuna kalilan sai ga saƙon ₦150,000. Wani uban tsalle ya buga tare da kecewa da dariya ya fito daga ofishinsa. Yana murmushi. Gurin ƙananan 'yan sanda ya amshi key ɗin cell ɗin ya buɗe Bob Marley. Wani kallon banza ya yi wa DPO sannan ya buga tsaki. Ya je kanta ya amshi kayan shi ya saka. Sai da ya juya zai fita ya sanya mu. Ya wani juyo yana hararar su. Yana tafiya amma yana wani bouncing tamkar an mishi magana ɗisu, haka ya bar ofishin 'yan sanda. A caɓa ya hau zuwa unguwarmu, Miloniya Quarters. Sauka ya juya zai shiga gidan. Mai mashin ɗin ya ce, "Baka bani fa kuɗi na ba." Juyawa yana murmushi ya ce, "To kai mun Allah ya isa kawai dan ba zan biya ba." Murmushi mutumin ya sanna ya ce, "Haba ni ga ₦50 ba za ta ja rigima ba. Ka je Allah ya shirya ka tafarki madaidaici, ya sa kana daga cikin masu yi wa musulunci hidima da dukiyarka da guminka. Addu'arka ba za ta karɓu ba don ba zan ce amin ba. Da dai ka ce Allah ya sa na fi kowa shahara a harkar sayar da kayan maye, shine zan ce amin da gudu, amma wannan addu'ar taka ba zan amsa ba. Allah sarki, Allah ya shirya mana kai bawan Allah. A fusace ya juya ya shiga ƙoƙarin cire katon takalmin shi wanda da zarar ya kwala maka ita sai an ɗora ka. Dan kasan takalmin ƙarfe ne. Fahimtar nufin Bob Marley ya sa ɗan acaɓan ya ja mashin ɗinsa a guje yana dariya tare da yi mishi gwalo. Ai kuwa sosai ran Bob Marley ya ɓaci. Hautar labbansa yake yi, ya ce, "Dan gyatumarka da ka tsaya da ka ga rashin mutunci iya ganinka, wallahi da na fasa maka ƙiya." Juyawa ya shiga gidan tare da sake wata kalar tafiyar. Duk matan tsakar gidan suka haɗa kansu cike da baƙin cikin dawowar shi.
Ƙaryar ku munafukai, ta Allah ba ta ku bali lafi Quraishi. Aniyar kowa ta bishi, wayo ni duniya mai ɗauka tana ajewa. Ya ƙarawa waƙar shi armashi tare da yin wani fito. Kakus ya sheƙa mata kira, da sauri ta fito zani a hannunta tana cewa, mugun ido mugun baki, kambun baka kambun ido, Allah mai da masu shi. Sharrin masharanta, 'yan bakin ciki, 'yan bayan na iya. Ma'asada, munafukan ɓoye da munafukan sarari, Allah ka wurga musu kaidinsu kansu. Sani da dawowa ɗan albarka, mominka ta zo yanzu daga Suleja. Da tsalle ya shiga falon yana faɗin, "Momi, Momisko, ina kike?" Sai kika ji ni na kai ziyara gidan Mama Adalu, wai wato yana nufin ofishin 'yan sanda kenan. Tamke fuska ta yi cikin faɗa ta ce, "Son, a yanzu fa ya dace ka san me kake yi. Kai ne babba a gurin babanka amma kai ne mara kintsi. Zuwa yanzu ya dace ka san me kake yi." Saurin katse ta Hajji ta yi, ita ma fuskar ta a tsuke. Ina da burin ya zama wani abin alfahari. Kin ji Najatu, dukiyar da uban shi ya tara mai ya isa. Ye ya katse ta, Hajja kina da buri? Ni ma ina da burin zama shahararren mai sai da kayan maye na duniya lamba ɗaya. Sannan maganar wancan tsohon kwanon ku bar kawo min ita nan. Dan ji nake kamar na sa a gimtse. Kofin da ta sha ruwa ta wurgo mishi cikin hargagi ta ce, "Son, uban naka kake cewa zaka gimtse wa numfashinsa saboda baka da mutunci? Amma na ja baki ga uban ne fara jawo hakan ba?" Haba Hajiya, Anti Naja ta kira sunanta da mamaki kwance akan fuskarta. Ta ce, "Me kike shirin aikatawa ne Hajja? Tun lalacewar ubansa mahaifin shi ne fa, kuma da kike tunanin laifinsa ne ai ke ce kika lalatawa Abdullahi tarbiyyar ɗan shi Hajja. Ina tsoron fushin Ubangiji akan ki bayan lalata rayuwar Na'im, Hajja sai da kuka rushe dangantakar da ke tsakaninsu." Mikewa ta ta shiga haɗa kayanta ta ce, "Ke kawo min Zuhura zan koma gida," ta faɗa muryarta da ɓacin rai. Fitowa Nimra ta yi da ‘yar ƙanwarta tana kallon mamanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Momi, akwai bikin ‘yar baba ɗan tala a can Agege, kuma ba ni da wasu sababbin kayan." "Oke, zan aiko miki ke da sun wadda. Yau ma fitar sauri ne shi yasa ban ɗauko muku ba." Karɓar ‘yarta ce ta sa ta a baya, sannan ta ɗauki hijab ɗinta tare da jakarta ta ciro kuɗi wanda za su kai 5,000 ta miƙa wa Hajja. "Zan tafi ni kam." "To na ta Allah ya miki albarka, ki gaida min mai gidan naki." Ta ba da tana washe bakinta ba tare da maganar Anti Naja ta dame ta ba. Dan ba shine karo na farko da suka saba musayar magana akan jikanta mafi soyuwa a gare ta ba. Mayafi Nimra ta yafa akan doguwar rigarta. Shi ma ya miƙe wani uban kallo Anti Naja ta yi mishi cikin jin haushi ta ce, "Kar na kuma ganin ka da wannan tulin gashin." "Oke momi." Mun bayanta suka yi ta fito tsakar gidan ta kalli Hajiya Uwani da Hajiya Furera. Sai Hadiza ta ce, "Bayan Allah na barku da Allah." Dariya suka saka a cikin barkwanci suka ce, "Domin ma mun barki da Allah na ja, yanzu fa kin girma ya kamata ki bar wa yaranki. Uwani kenan, ni kam zan koma ƙauye na." Dariya suka yi gaba ɗayansu don sanin shegantakar Naja, wadda tun kuruciya haka take musallama ga har yanzu bata fasa ba. Karfe 2:30 muka dawo gida ni da Mubina. Mubina ta gaba, ni kuma na tsaya biyan kuɗin Nafef. Yana tsaye a lungu shi kaɗai yana busa yaƙin shi har Mubina ta wuce. Tunda na hango shi jikina ya fara rawa. Allah ya ɗora min masifar tsoron yaya Na'im. A hankali nake tafiya ina raɓar bango. Idanuwana ne suka ciko da ƙwalla. Sun koyar da kaina ne har na kusan zuwa kusa da shi kafar shi yasa ya tokare hanyar. Komawa ne na kuma raɓewa da bango ina sauke ƙwalla masu zafi wanda ba za ta rasa nasaba da zunzurutun tsoronsa da yake yi ba. Dan uwarki mene miki kike jin tsoro na? In ma ke mai ya ce zaki ci kanki ki sha bakin ruwanki, kurwata da ɗaci kuma ki ciro min kayana ko na ci ubanki. Sautin muryarsa da ke fitowa da amo ta tasiri wajen ƙara tsorata ni. To na iya faɗa muryata na karkarwa kamar na ga daren mutuwa. Cire kafar shi na wuce yana bi na da rakiyar tsaki. Ni kam da hanzari na shige, ina shigewa na sake nauyar ajiyar zuciya da fargabar da ta cika min zuciya. Ina shiga ciki na goge fuskata na ciro mishi kayan shi na miƙa mishi. Dan ya biyo bayana yana fusga juya tare da barin gidan. Can mashayarsu ya tafi inda suke baje kayan mayansu ana saya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.